Rayuwa ta ci gaba, an kyautata ma mutane, tsaro ya samu, arziki ya wanzu. Ba waɗanda suka yi ganganci irin 'yan arewa.
Wannan shi ne Barista El Zubair Abubakar, lauya mai zaman kansa a jihar Kaduna, a inda yake fashin baki ko kuma jawabi kan cikar shekara 2 na shugaba Bola Ahmed Tinubu akan karagar mulki a Najeriya. Ga cikakken hirar yadda ya kasance.
Wato abin da yake bani takaici abu biyu ne: kuɗaɗen da gwamnoni za su kakkashe saboda bukukuwan yau na ranar dimokuraɗiyya ko kuma ranar da suka hawa mulki, da kuma kuɗin da shugaban ƙasa za a ware ya kashe na bukin yau. Waɗannan kuɗaɗe da za ka ɗauki na jiha ɗaya kawai, zai iya gina primary schools a jihan ko ya gyaggyara dukkan primary schools da suke da matsala. Amma abin takaici, ka ji jawaban da suke bayarwa. Kowa fentin jawabinsa shine rayuwa ta ci gaba, an kyautata ma mutane, tsaro ya samu, arziki ya wanzu. Bayan a zahiri mafi yawan mutanen Najeriya, musamman waɗanda suke zama a arewacin Najeriya, rayuwarsu rayuwa ce ta yunwa, rayuwa ce ta fatara, rayuwa ce ta tsanani, rayuwa ce ta rashin tsaro, rayuwa ce waɗanda 'ya'yanmu ba sa zuwa makaranta, rayuwa ce waɗanda 'ya'yanmu mata sun tsinci wata irin rayuwa ta karuwanci, rayuwa ce waɗanda 'ya'yanmu maza matasa sun koma sace-sacen waya da wasu laifuka na rayuwa, rayuwa ce na tsanani da rashi. Amma wai waɗannan mutanen a jawabinsu suna cewa wai an samu alheri a Najeriya. To waɗannan abubuwan duka yana nuni ne da cewar waɗanda aka zaɓa suke mulki suna rayuwa ne cikin sharholiya, suna rayuwa ne cikin jin daɗi, suna rayuwa ne cikin fantamawa, suna rayuwa ne cikin arziki. Wanda kuma mafi yawan ɗimbin 'yan Najeriya, musamman na arewa, wallahi suna rayuwa ne cikin tsananin yunwa da fatara da rashi da kuma tsanani. To irin waɗannan rayuwa biyu su ne ya kamata talakawa su gane, su gane cewar akwai buƙatan a kawo muhimmin canji, canji mai ma'ana, canjin da zai sauya rayuwa, canjin da mutane za su ɗauki alƙibla, su san suna da manufa ta ƙyamar siyasar addini, ƙyamar siyasar ƙabilanci na yare, siyasar ƙabilanci na yanki, girma ko martabar jam'iyya, da kuma ƙin karɓan abubuwa waɗanda 'yan siyasa za su kawo na kuɗi ko na masarufi. A tsayu kawai a gaba nan da shekara 2 ga waɗanda suke raye, su zaɓi mutanen da za su inganta rayuwarsu, mutanen da za su kawo canji mai ma'ana.
To bayan mun ji wayannan bayanan, sai muka tambayi Barista El Zubair ta ina ɗan Najeriya zai samu sassauci ko kuma canji.
Ɗan Najeriya in bai canja ba, ba zai taɓa samun canji ba. Wallahi wata rana in aka ci gaba a haka, Allah na tuba, sai dai mu koma wata ƙasa da zama ko mu zama 'yan gudun hijira. Yanzu 'yan uwanmu suna Kamaru, 'yan uwanmu suna Chad, 'yan uwanmu suna Nijar, 'yan uwanmu suna Ghana, duk zaman hijira suke yi. Kuma in ka kirge waɗannan shingaye na hijira, in kai lissafin mutanen, ana maganan ɗaruruwan mutane ne. Don haka ba rana muddin 'yan Najeriya suka ci gaba da zaɓen irin waɗannan shugabanni. Kaga ai an yi zaɓe 1999, muka maimaita 2003, muka maimaita 2007, muka maimaita 2011, 2019 ma ya zo muka yi, 2015, 2019, 2023. Akwai abin da ya canja a tsarinmu? Babu. To ka ɗauka daga 1999 zuwa yanzu, rayuwarmu koma baya muke gani ko ci gaba? Koma baya muke gani. A duk zangon zaɓen da muka yi, koma baya muke gani. Yanzu wahalar da muke ciki ta fi wahala ta kowane zango da muka yi zaɓe. Kuma in muka maimaita wannan zangon zaɓe da muka yi a 2023, to tsananin da za mu shiga ya fi abin da muke ciki yanzu. Dole sai an yarda an canja, an yi zaɓe wanda zai ba da manufa mai ma'ana, mai alƙibla, wanda zai canja mafi yawan waɗanda suke kan kujeru.
Daga ƙarshe mun tambayi barista, shin ko akwai abin nunawa a cikin shekaru 2n nan na shugaba Bola Ahmed Tinubu?
Sai dai makansu, su suna jin daɗi, sun sayi motoci, suna gine-gine makansu. Shugaban ƙasa kasan ya sayi jirgin ruwa ma. Zaɓen shi ma da mutane suka yi ganganci ne. Kuma barin faɗa maka abu ɗaya, ba waɗanda suka yi ganganci irin 'yan arewa. Wallahi, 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 'yan arewa, yaranmu da suke mashin a Lagos, kaga dai yara ne da suke hawan mashin suke neman kuɗi, suka taso daga Lagos, kowa ya je jiharsu ya ce masu kada ku zaɓi wannan mutumin. Amma ɗan arewa Da yake kunnen shi kamar da dalma a ciki, sai da ya zaɓe shi. Yanzu meye makomar Arewa?
To Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Aliyu Makama ya haɗa mana wannan rahoto, muna godiya.